الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugoya suna tambayar mafarkin tsani. Abdulgani Annabulsi a cikin littafin sa Tatir, mujalladi na farko, shafi na 166, ga abin da yake faɗa. Ya ce duk wanda ya mafarkin yana hawan tsani, kuma tsanin nan ya zamo na itace ne aka yi shi, to lalle yana nuna akwai wahala da zai gamu da ita a cikin wata tafiya da zai yi. Wani lokacin kuma mafarkin tsani yana nuna watan samun salama ne daga al'amura masu wahala. Da yawa tsani na ainihin kashifu shine na itace, yana nuna cewa umarni da kyakkyawa ne ga wanda baya umarni da kyakkyawa, ko hani da mummuna ga wanda baya karɓar hani da mummuna, baya kuma watan yin umarni da kyakkyawa. Wani lokacin idan mutum ya ga yana hawan ainihin matattakalar tsani wanda yake ginanne, irin tsanin da ake yi ko a ce abin hawa bene, to lallai wannan yana nuna ɗaukaka ce zai samu da kuma tabbata a cikin al'amura da sauƙi da zai samu da sutura da rayuwar shi kuma zai zamanto wato mai sauƙi, kuma zai samu watan ainihin salama daga hannun sarakuna. Duk wanda ya yi mafarkin tsani, sabon tsani, to haƙiƙa yana nuna cewa al'amuransa za su ci gaba, kuma in yana cikin wani matsala na jinya ko wani abu na kotu ko wani abu makamancin wannan ko baƙin ciki, zai samu waraka daga gare shi ko wata tafiya, wallahu a'lam. Muna yi wa mutane fatan alkhairi, muna ƙara gode musu da wannan rana da Allah ya kawo mu, ranar sallah babba. Allah ya ƙara maimaita mana ta baɗin baɗaɗa haka. Muna yi wa mutane godiya a duk inda suke da bibiyar mu da suke a channel ɗinmu mai suna Fassarar Mafarki TV a YouTube. Muna gode musu, muna jinjina musu. Assalamu alaikum.